Na rantse da Allah, duk wanda ya jogani Nijar, kowa ya shi daga Najeriya, wallahi mu ne ya taba. Mun faɗa kuma mun maimaita, muna nan akan bakanmu. Kuma ba mu sauka ba daga kan wannan. Domin babu abinda zai taɓa wani yanki na Nijar face sai ya taɓa arewacin Najeriya. Kar kuma da mu ba mu san abin da muke yi ba. Saboda haka maganar da ake cewa wai waɗancan sojojin na Ingila ne, ba na Najeriya ba ne ba, na rantse da Allah ba mu yadda ba. Kuma muna gaya muku, ku sani Allah subhanahu wata'ala, musulman cikin ku su ji da kyau, waɗanda ba musulman cikin ku ba su ji. A cikin Qur'ani Allah ya gaya mana wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kwanaki ne waɗannan da kuke gani, Allah yana bawa mutane aro ne. Dan Allah ya baku aron kwana 1,100 wani abu, kwana 1,400 ko kwana 1,500 ko kwana 2,000, a shine kuke wannan. In ba mu manta ba, ba ku manta ba, kun ga abin da ya faru, daurin aure da aka yi a Central Mosque na yar gidan Sanata Barau Jibrin ko na dan gidan Sanata Barau Jibrin da yar gidan a Nasiru Ado Bayero. Kuna kallo abin da ya faru da Mamman Daura wannan daurin auren. Mamman Daura a Najeriya ba a shekara 3 ba masu kyau, an yi lokacin da na rantse da Allah Mamman Daura in ya zo hucewa ko a bila ne, in ya zo shiga bila, wanda bai san bai na shugaban kasa ba zai yi tsammanin shugaban kasa ne ke wucewa. Mamman Daura ya kai gabar da a Najeriya idan ana maganarsa shugaban kasa ma bai isa magana ba. An kai gabar da yana kwana ɗaki ɗaya, ga ɗakin shugaban ƙasa can a gaba, ga ɗakinsa a nan gurin. Suna fita falo ɗaya shi da shugaban ƙasa su ci abinci. Amma Allah ya ajiye muku aya, kun gani a Central Mosque Mamman Daura ya zo yana so ya ƙarasa sahu na uku, ba fa so yake gaisa da shugaban ƙasa bare ya ce a'a shugaban ƙasa ne ya ne. Akwai sahu na uku da Mamman Daura, ko akwai sahu na gaba wanda a nan ne gwamnoni suke da sanatoci da shugaban ƙasa duka suna gurin. Mamman Daura na son ya isa gurin, amma aka hana shi zuwa gurin. Wannan bai ku aya ba? Ba kwa tunanin gobe wallahi wannan abin da ya faru kan Mamman Daura duk cikin ku babu wanda ba zai faru a kansa ba. Ƙarshen aya ne Allah ya ajiye muku, amma na san har yanzu ba ku ɗauki zana ba. Power is temporary. Saboda haka mu muna gaya muku, kuma babu wallahi baka da wani muzurai, baka da wani abu da zaka iya yi mana wanda ba za mu iya faɗa ba in mun ga an yi ba daidai ba. Domin wannan ƙarshen rashin daidai ne. Kuma mun faɗa ba mu gamsu ba, lallai ba mu yadda ba a ɗauko sojojin wata ƙasa a kama da sunan wai za ta taya waɗa da 'yan boko. Waɗannan yaran da suke jin tsoron 'yan banga, 'yan banga fa, idan ɗan bindigan Najeriya, wa'innan yaran 'yan banditiri, wallahi in sun ga 'yan banga tsuma suke yi, suna jin tsoron su. Ɗan banga da bai da training koda na police, ɗan banga da bai da training na gaske wanda zai iya kwantoye maganin ɗan ta'adda, amma 'yan ta'adda suka ji motsin 'yan banga kaiwa suke da kafarsu. Amma a ce a waye gari sojojinmu ku ce sun kasa, sai kun je kun gaito wannan wasu, wallahi kun ci mutuncin Najeriya, kun riga kun zuban mana da mutunci, kuma kun ha'ince mu, kun zalunce mu, sai mun faɗa muku. Ai ba daidai bane a ce ƙasa kamar Najeriya a ce wai sai an je an gaito 'yan wata ƙasa za a yi maganin wa'innan yara, kuma ku ce kuna son mai muku shirin boko kawai mu tafa muku. Ba wanda za mu tafa wallahi. In ku shekarun ku sun ja sun je ƙarshe, yanzu kowanne a cikin ku overtime yake ci. In kun kai wannan matsayin, waɗanda suke samari masu tasowa so kuke ku lalata, so kuke ku bar musu abun kunya wanda ma kun riga kun bari. To lalle muna tabbatar muku, mu muna da ka'ida wacce ko Alqur'ani zamu dinga zaro muku irin ta. Allah subhanahu wataala ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a, ba wanda ya sai raina mu. Mu ga abu kirikiri a talabijin, mu ga sojoji, ka fito ka ce mana wai ba su bane. Akai ma ka san wallahi. Kuma abinda nake so mu gaya muku, ai bai kamata manya suna fitowa suna yin ƙarya, abinda kirikiri haka ne, kuma babba ya fito ya ce wai ba haka bane ba. Abu fari babba ya fito ya ce baki ne. Ka kalli idan mu kana gaya mana wai ba sojoji bane, wai ba sojojin ƙetare bane, wa'incan sojojin Ingila ne suka zo suka kawo. To me suka zo yi su? Mu ne a yaushe aka yadda su zo? Shin akwai wani tambari ne a jikin fuskokinsu wanda kuka yi ba kuka aka zana wanda za mu iya gamsuwa da cewa eh waɗannan sojojin Ingila ne, waɗancan sojojin Faransa ne? Da na Faransa da na Ingila, mu 'yan arewacin Najeriya ba ma bukata, ba ma so. Mun faɗa muku wallahi, kuma ba abin da zai hana mu gaya muku. Kuma na rantse da Allah, kuna ƙara aikata abin da za ku faɗi ne a zaɓen 2027 tun ƙarfe 9 na safe. Dan na rantse da Allah, in kuka yi wasa tun kafin a ajiye akwatin ƙuri'a, wallahi sai kun faɗi kan akwatin, wallahi kan adangwala. Kuma wallahi sun matallahi, Na rantse da Allah ba ku da wani calculation da za ku yi don yi mana magudi, ƙarya ce. Wallahi ƙarya ne. Duk calculation ɗin da za ku yi, wallahi ku yi, sunansa aikin banza, wallahi ba zai aiki ba. In kuma kuna ganin za ku yi, ku yi. Ai demokuraɗiyya kuka ce za a yi, ko kuka ce in a dangwala wanda ya ci shi ne ke da winning, to za Allah kai mu ranan. Idan mun dangwala mun zaɓi wani wanda ba ku ba, dan Allah ku ce ba a yi, ku hana shi. Ku hana shi mu gani. Mu 'yan Najeriya muke zargin signing da Tinubu ya je yi da ƙasar Faransa cewa za a zo a haƙi ma'adanai a arewacin Najeriya, ko Faransa za ta zo arewacin Najeriya ta haƙi ma'adanai. Kamar yadda muka fito kai tsaye da babban murya muka tabbatarwa da gwamnatin Najeriya cewa ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba, ba mu amince ba. A matsayinmu na wanda mu ne ake mulka, ƙasar mu ce, muna da 'yanci, kuma mulkin demokuraɗiyya ake yi, ba mulkin soja ba, bari a ce za a bankara mu ta ƙarfin tsiya a yi abin da koda ba mu yadda ba, koda ba masu. A abu na gaba, mutanen da suke raya a zuciyarsu suke sa rai cewa 2027 za su fita don yi wa Tinubu kamfen don Tinubu ya zo ya ƙara cin zaɓe a 2027. Ina so in gaya muku, Tinubu na ƙara baku aiki ja dangane da abubuwan da yake yi. Domin ba mu zama gidadawa ba, ba mu zama wawaye ba, ba mu zama waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Irin yadda shi yake tafiyar da yanayin mulkin ƙasar, yake mai da mu kamar ya mai da mu ba mu san abin da muke ba, shi ne ya san abin da yake yi. Babu yadda za a yi mu fito ka ce za ka yi abu a matsayinmu na 'yan ƙasa mu ce ba mu gamsu ba, mu ce ba mu yadda ba, amma ka dinga zagayawa ta bayan fage a iya tsammanin ka za ka yi mana wayo. Wallahi kaf ɗinku ba wanda zai iya mana wayo. Ba mutum ɗaya cikin ku wanda zai iya mana dabara. Mu talakawan Najeriya, wallahi ba wanda zai iya. Shi yasa kuna ba mu mamaki, kuna yaudarar kanku, kuma kuna rai cewa wai wannan mulkin da ake mulkin demokuraɗiyya ne. Babu yadda za a yi, duk duniya, duk ƙasar da ake demokuraɗiyya, babu ƙasar da ake wa 'yan ƙasar tukin tsaye kamar 'yan Najeriya. Musamman ta fuskar in an kawo wani ƙuduri, an kawo wani motion, mutane su ce ba su gamsu ba, amma a dage. Musamman wannan maganar. Ka tafi ka je wanda ko da a misali mu 'yan Najeriya kasa haƙo ma'adanan nan muka yi da kanmu, ya kamata a ce muna da 'yan majalisa, muna da sanatoci, ya kamata a tura motion gurin su cewa za mu gayyato 'yan wata ƙasar su taya mu haƙowa. Ba yi wannan ba. Sannan abin da zai baka mamaki, a satin da muka ga ɓullar wani bidiyo na waɗansu mutane waɗanda mu ba wanda ya isa ya mana wani bayani wanda wallahi zai iya ɗauke mu daga kan tunaninmu, wanda cewa waɗannan mutanen mu a iya abinmu, a iya tunaninmu da hasashenmu, sojoji ne na Faransa waɗancan da aka zo aka yi signing akan za su zo Najeriya. Mu a iya lissafinmu wannan shine tunaninmu. Kuma duk wani abu da wani mutum zai zo ya faɗa, kamar yadda Christopher Musa ya fito ya ce ba su ba ne, na rantse da Allah ba za mu munafunce ku ba, ba mu yadda ba. Mu a iya lissafin mu waɗannan sojojin sojoji ne waɗancan waɗanda muka ce ba mu yadda da zuwansu ba. Saboda haka shi yasa muna sanar da ku da babban murya, waɗannan sojojin ganin su da muka yi a koma ina ne, ai gurin da muka gansu ɗin nan ai ba Gambia ba ne, kuma ba Congo ba ce, Najeriya ne. Ta yaya ne za ku zo ku dinga gaya mana cewa wai waɗannan sojojin sojojin Ingila ne? Shikenan, tunda kun ce sojojin Ingila ne, ai muna da tambaya. Shin idan sojojin Ingila ne, dama an kulla yarjejeniya mu 'yan Najeriya mun gamsu tunda ba mu yadda sojojin Faransa su shigo ba, to mun yadda sojojin Ingila kuma su shigo mana ƙasa? Ko kuwa tunda sun mana mulkin mallaka ya zama wajibi dole ne da bala'i sai sojojinsu sun shigo ƙasar mu? Ko ba ba mu yancin ba, dama ƙarya ne kamar yadda muke zargi. Idan ma sojojin Ingila ne, to ai ana nan. Kuma wannan lakace wa sojojin mu hanci ne. A lokacin da masu yi da gaske cikin sojojinmu suke can cikin daji suna gwagwarmaya da 'yan ta'adda, wanda a hakan ma mun san akwai maganganu waɗanda suke mun sha faɗa, akwai zarge-zarge wanda mutane suke yi akan cewa shi kansa faɗan akwai waɗanda suke mai kafar ungulu, ba da gaske ake yi ba. A lokacin da sojojinmu, ba za mu daina gaya muku wasu suka je Liberia suka yi winning yaƙi. Bayan Liberia suka je Afirka ta Tsakiya, suka je suka kai agaji, aka samu sauƙi. Suka je Sierra Leone, suka je suka kai agaji, aka samu sauƙi. Wataƙila ku kai hari Nijar, shine abin da muke zargin ku da shi. Kuma wallahi shine mistake na ƙarshe, na mistake na ƙarshe wanda wallahi tarihin siyasa ku ba ku taɓa yin irinsa ba.
Na rantse muku da Allah, wallahi ba za mu fasa gaya muku ba. Ku kai hari Nijar, Allah shine mistake na ƙarshe wanda a rayuwarku ba ku taɓa yi ba, kuma sai mun fara muku. Ya rage naku kawai in za ku mai da mu cikin iyayenmu, kun daɗe ba ku mai da mu ba, amma wallahi ba ku yi sa muku shiru ba. Saboda haka shi sa a ƙarshe ƙauyukan da 'yan bindiga suka zo suka hana ku noma, suka hana ku gudanar da al'amuranku na cin kasuwa, mun sha ba ku shawara ba kuma ba ku jin magana. Mun sha faɗa muku, duk ƙauyukan da suka samu damar yin sulhu da 'yan bindiga, muka ce ku je ku yi sulhu da su, ku ci gaba da harkokinku. Amma ana ziga ku saboda ba ku da hankali, waɗansu a cikinku ana nuna muku cewa ɗan bindiga ba za a yi sulhu da shi ba, ana amfani da wannan abun. Yanzu gashi nan ƙoƙarin ga sojoji nan sun dira an kawo su. An ƙarya ne, ga hotunan su na yi suna yawo. Ai ba ku isa mu muku ƙarya ba, ba abin da kuka isa ku gaya mana. Sojojin nan wallahi su ne kawai, ba wata magana, sai dai in mai da su kun kwashe su a jirgi kun mai da su saboda mun gane, amma su ne. Shi yasa muna gaya ku wayannan ƙauyukan, ku wa kanku faɗa. Muna ce ku wa kanku faɗa ne ba dan waɗanda suka kashe ku ko suka kashe muku ƴan uwa da abokan arziki da iyaye, ba dan muna kallon su a matsayin mutanen kirki ba. Na rantse da Allah, ku da ake kashe maslaha ku muke kalla, amma kun ki ku gane. Ko da yaushe an zo ana zuga ku kuna shirme, ba ku da kayan faɗan da za ku yi faɗa da mutanen nan. Gwamnatin ƙasar ku idan a kaso 100 gaba ɗaya in ka tsuntsunce manyan jami'an gwamnatin waɗanda da gaske suke, ba su da yawa a cikinsu, kun sani. To yaushe ne faɗan zai ƙare? Mun gaya muku, muka ce duk wanda suka samu dama ku yi sulhu, amma kun ki. Saboda haka sai a zuga ku a ce ku samu 'yan sa kai, ku yi 'yan sa su kansu 'yan sa kan kuma da yawansu maimakon su bi da abin ta dabara ta inda za su dinga takilin abin, suna ƙara wa miya gishiri. Dan da yawa kowa ya sani, sai a zo a kama wanda ba shi ne ya zo ya kisan ba, saboda ana zargin 'yan kabilarsa ne suka yi, shi ma kuma sai a kashe shi. Haka kurin a tara mota, a zaro duk wanda ake ganin wannan dan Fulani ne a cikin mota, zuwa kama shi a kashe shi. A ina ne aka yadda da wannan? Kai, a tarihin maguzanci ma babu irin wannan lissafin, ba musulunci ba. Kuma mun ce mu musulmai ne. Mu mun je mu ga, in kun je ku ga Allah ne, wanda ba shi ya kashe rai ba sai a zo a kashe shi. Ya an yi daidai kenan? Kuma ba wanda zai gaya muku gaskiya saboda kurin kun samu 'yan sara suka, an samu wasu marasa mutunci, kurin sun je da sunan wai su suna ƙoƙarin kawo. Har yanzu duk inda ake kashe mutane ba a daina kashe su ba. In an yi magana kai ne zaka wani zai fito ya dinga gaya mutane maganar banza, 'yan Fulani sun yi kaza, sun yi kaza. Ba mutumin da muke goyon baya matsayinsa na ɗan ta'adda, ba shi ƙarya, ba abin da ba wani zara ido ko wata bindiga da zai riƙe sai mu goyi bayansa, wallahi ba mutumin. Shi yasa mu muna faɗar maganar ne har cikin zuciyarmu. Wallahi ku yi haƙuri, ku je ku zauna da waɗanda za ku iya sulhu, ku yi sulhu a wuce gurin waɗanda za su iya. In kuma kun ce kun ki, to kun ga abubuwan da yake faruwa, mun gaya muku. Kun ga tun ana yin abin kuna jin wai wai wai. To yanzu kun ga gashi an wayi gari an yi amfani da babu tsaro a arewacin Najeriya, yanzu an je an gaito sojojin Faransa sun zo, duk da biyu ne. Sai wata fargajeji ta rainin wayo, wai ECOWAS wai ta yadda da Niger da Mali da Burkina Faso wai sun fita daga, to kuma sai kuma ba su yadda ba, to ba an fita ba. Wannan ai fargar daji ce. Me ECOWAS ta tsina na mutane? ECOWAS tunda aka kafa ta bata taba tsina na Afirka wani abu ba. Me ta yi? Mu Najeriya ga mu nan ana ta kashe mutane, me ECOWAS ta yi? Sai ku tafi gurin mutanen da already sun riga Allah ya taimake su sun fara ci gaba saboda sun yi tsinewa demokuraɗiyya. Sun fita daga harkar ta sun koma mulkin soja, sojojin kuma masu amana. Sai kun koma gurin su yanzu shine kuna cewa wai shine yanzu za ku zo kuna ga mutane wai kun yadda su. Wallahi tallahi ko ku yadda ma Niger da Burkina Faso da Mali su fita daga ECOWAS ko ba ku yadda ba, sun fita, ba ku isa ku da su ba. Ƙaryar banza ce. Kuma wallahi duk mutumin da sunansa ya fita a cikin mutanen da muna zargin sa yana cikin waɗanda suke wa arewacin Najeriya zagon ƙasa, na rantse da Allah tun ƙarfe 9 sai mun kada shi. Ka faɗi zaɓe tun 9. Wallahi kar ma mutum ya ce ba mu gaya masa ba, kowa waye kai. Kuma shugabannin jam'iyyar waɗanda suke 'yan jam'iyyun adawa, musamman irin su Major Hamza Al-Mustapha, irin su Atiku Abubakar, suna ba ku shawara irin yadda ya kamata a yi takilin waɗannan abubuwan, amma saboda girman kai ba za ku ɗauka ba. Tunda so nawa waziri wannan Atiku Abubakar so nawa ya gaya muku, ya ce su a zamanin gwamnatinsu deadline suke bawa shugaban sojoji da shugaban 'yan sanda cewa mun baka kwana kaza a dakatar da wannan insecurity ɗin nan, a dakatar da shi. Abin da suke yi kenan. Ya ba ku shawara ya ce abin da ya kamata ku kenan, amma girman kai yana ku yi saboda watakila a cikin ku akwai waɗanda ba da gaske suke yi ba.
An zo an taɓa zaunar da shugaban sojoji da shugaban 'yan sanda a Najeriya a wannan jagwalgwale, a wannan abubuwan da yake, a wannan jagwalgwalen da ake tafiya? An taɓa zaunar da su aka ce musu an ba su kwana kaza su kawo ƙarshen kaza? Ba fa a yin wannan. Kurin sai dai a dinga tafiya su kawai shikenan, ba wanda ya san da ake tafiya. Kullun rayukan yan uwanmu suna salwanta, ba abin da ya dame ku. To wallahi da wannan muke buƙa addu'a ga duk mutumin da ke da hannu a cikin musamman kawo waɗannan mutanen, waɗanda duk wanda ke da hannu a cikin kawo waɗannan mutanen, na rantse da Allah babu ran da za mu yi masa wata addu'a alkhairi. Kuma abin da yake nufin mu da shi mu yan arewacin Najeriya da yan Nijar, Allah ka mayar masa kansa da shi da iyalansa. Addu'an nan mun din ko in muka sa goshin mu a ƙasa, wallahi mun dinga yi kenan, babu ran da za mu daina. Kuma mu da ku mu zuba, ku je ku ci gaba da yin abin da ku ga dama, mu ci gaba da yi muku baka addu'a. Ranar zaɓe kuma mu kada ku tun ƙarfe 9:30 ko ƙarfe 8 na safe. Na rantse da Allah sai kun ci ƙasa.